Kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba bani ganewa.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zawarci, wanda Mrs. Sadauki ta wallafa. Abu kamar wasa, amma sai yin gaba-gaba yake. Kafin Sakinatu ta farga, tuni hankalinta ya soma gushewa. Ta dulmiya duniyar son kasancewa da mijinta. Tamkar a mafarki ta soma jin kamar ana wasa da sassan jikinta. Sai dai idonta sun yi nauyin da ba za ta iya buɗe su ba. Ballantana har ta ga shin zahiri ne ko kuwa. Sama da minti 10 tana cikin wannan yanayin kafin ta dawo hayyacinta. A dole ta tsarkake jikinta ta fito tana mamakin al'amarin. Bayan ta shirya tsaf cikin riga da zani, sai ta fito falo. Mamu ta gani sai sharar bacci take kamar matatta. Dainin ta je ta zauna ta buɗe kulolin da 'yar aikinta ta yi girkin. Shinkafa ce da miyar kaji, haka ta zuba ta soma ci, tana mamakin yadda aka yi Mamu ta zaɓi cin wake da shinkafa akan lafiyayyen abincin nan. Bayan ta gama, ta ɗauki waya ta kira Safinat ta shaida mata za ta zo yanzu, sai kuma ta koma ɗaki ta saka hijabinta ta ɗauko jaka ta fito. Tana fita bata wani wuya ba ta samu ɗan sau ya kai ta. Da sallama ta shiga gidan, har ta wuce can ɗakin da Safinat take wanda ya cika da mutane, kusan dangin Bashir ne. A mutumce take gaida kowa, amma yanayin jikinta na bata ana kallonta. Tana juyawa suka haɗa ido da Habiba, wacce ta kasa ɗauke idonta kan Sakinatu har sai da ta ji ta tsargu. Ta zauna kusan Safinat tana mai cewa, "Waccan wace ce sai kallo na take?" "Ƙanwar Daɗi ce fa, baki gane ta ba?" Finat ta faɗa tana mai miƙa mata boil. Bayan ta shafi kansa sai kuma ta ajiye shi aka miƙa mata gyal ɗin. Wani irin shock ne ya ratsa Sakinatu har sai da ta zabura, yayin da gabanta ya yi mummunar faɗuwa. Ganin bayan ta buɗe idonta tana kallonta, alhalin lokacin da aka miƙo mata ita tana bacci. Sakinatu bata ida shiga tashin hankali ba sai da ta ga tamkar bebin na yi mata murmushi. Wani irin abu ne mara misaltawa ke ratsa Sakinatu tun daga kan babban yatsan ƙafarta har zuwa kwanyarta da ta soma toshewa. Lamarin da take ji a al'aurarta kuwa kusan girmewa hankalinta yayi. Tamkar wacce ake fitarwa da wani dafi hakan take ji ana yi mata motsi gami kuma da samun sassauci. A dole ta lumshe ido, bata shirya ba. Ita kuwa Gwaggo Habiba da take can gefe sai murmushi take tare da yin zancen zuci, don duk tana ankare da abin da ke faruwa. Tabbas a duk inda ke da mugunta da cutarwa, Allah sai ya kawo mai ceto mai magani. Na zo kenan a gidan nan, mutuwa kawai za ta fitar da ni. Zan saka ido sosai akan jaririyar nan, zan raine ta da hannuna ta yadda zan taimaka mata wurin fahimtar baiwar da Allah ya yi mata da yadda za ta sarrafa ta. Sai kuma ta miƙe tana yin wani murmushin nasara. Bebin ta ɗauka daga cinyar Sakinatu wacce gumi ya jiƙa ta har goshinta na ɗiga. Babu kuma wanda hankalinsa ke wurin, hatta ita Safinat sai hira take da dangin mijinta waɗanda suke cewa shi namijin a saka masa suna Bashir a yi madadi. Sakinatu ta ware idonta, jikinta na ɗan rawa kamar wacce ta farka daga mummunan mafarki. Idonsu ya sarƙe cikin na juna. Gwaggo Habiba ta ce, "Sannu, bari na nemo miki ruwa masu sanyi." Sai kuma ta shimfiɗe bebin wacce tuni ta koma baccinta. Kicin ta nufa don ta samo ruwan masu sanyi, sai suka yi kicibis da Gwaggo Hajara. ‘Yar kallon kallo suka yi, kowacce na hararar ‘yar uwarta. In tusa za ta iya hura wuta a yi mu gani mana. Sai shegen kinibibi da nuna isa kan an san ɓoyayyar duniyar nan kuma ba as, Gwaggo Hajara ta faɗa, don kuwa a goshin Habiba ta fahimci sun karya wata muguntar tsafi. Ita kuwa Habibar murmushi ta yi don ta fahimci me take nufi, wato in ta isa ta yi wa kanta maganin damuwarta. Nan gishirinki zai ƙare a dafuwar ƙaho, yadda bacci ya bar ido haka zaki gaji ki bar Habiba, saboda kuɓewar kan kabari nake baƙin cikin masu taushe. Aikin banza sai aikin cika baki, a hakan kuma na yi sanadin hana ki baccin. Kullum cikin kukan kin ƙi haihuwa ba, haihuwa ta Allah ce, kuma alhamdulillah yanzu na samu irina wacce tsoron samun ta yasa kika jefo min Mugun nufinki, Habiba ta faɗa tana wani murmushi. Gwaggo Hajara ta kasa cewa komai, yayin da ita kuma ta ci gaba da cewa, ko baki gane abin da nake nufi ba, to Safinatu ta haifi wata Habibar sak iri na ce, ko na ce ma ta fi ne, dan ita murucin kan dutse ce, bata fito ba sai da ta shirya. Muƙut Gwaggo Hajara ta haɗiye wasu yawun tsoro, don kuwa ta fi kowa sanin bebin Safinatu ba normal jaririya ce ba tunda ta ga zahiri. Ta ja wani irin numfashi jin saukar ruwan sanyi kan fuskarta. Da ƙyar ta ware ido tana kallon Habiba, wacce tuni ta juya ta yi tafiyar ta tamkar ba ita ce ta gama zuba mata ruwan a fuska ba. Cike da baƙin ciki ta koma ɗakinta, a yadda take jin jikinta ya hau, in ba jini ta sha ba ƙila zuciyarta sai ta buga. Tukunyar tsafinta ta ɗauko, ta yi ‘'yan surkullenta kafin ta ɗauki mayafi ta fita waje. Yara ta gani suna wasa, daga inda take a tsaye ta soma kiran kurwar wani yaro cike da ƙwarewa wurin maita da tsafi. Yaron ya dafe gefen wuyansa inda ya ji kamar an tsikare shi da allura, amma bai bar wasar ba. Haka yake ci gaba da gudun yana son kamo wani. Idonsa ne suka soma rufewa kafin bugun zuciyarsa ya tsaya cak, kawai sai ya faɗi ga ƙasa. Ita kuwa Gwaggo Hajara da wani mugun sauri ta rufe ƙofa. Tuni yara sun fara ihu suna faman kiran sunansa. Ɗakinta ta koma ta ci gaba da tsotse jinin yaron, ko jira ba ta yi ba, don ta san sarai in ta jinkirta ajiye kurwarsa Habiba za ta iya fahimtar haka. Tsawon lokaci ta ɗauka cikin siffar mugunta kafin ta dawo normal. Zuciyarta ta ji fayau babu ƙunci. Tana nan zaune sai ga Munira, wacce rabonta da gidan tun lokacin da aka ce ta fita. Kusa da mahaifiyarta ta zauna ta soma bata labarin yadda yaron maƙwabciyarsu ya faɗi suna tsaka da wasa. Je ki nemo min Munir ya dawo gida. Shine kawai abin da ta ce tana jin wani daɗi a ranta, ba don komai ba sai don ta yi mugunta. Habiba na shiga ta miƙa wa Sakinatu gorar ruwa mai sanyi, haka ta shanye su tas tana sauke ajiyar zuciya. Ki rinƙa kula da kanki mana, ko barin kai a buɗe ai yana sa maƙiya su yi galaba kanka. To insha Allah, Sakinatu ta faɗa tana mai ɗan satar kallon jaririyar ƙawarta. Ido ɗaya bebin ta buɗe ita ma tana kallon ta. Babu shiri Sakinatu ta miƙe tsaye tana cewa, Peanut, zan tafi, sai kuma gobe insha Allah zan zo da safe tunda babu aiki. Na gode sosai Kinat, wai ina Ma'ida? Tana wurin mama, tun wancan satin na kai ta, kin san kwamandan ta zo. Safinatu ta waro ido ta ce, ki ce dai a takure kuke yanzu. Kai tsohuwar nan an yi 'yar masifa, menene na zuwa hutu ke ba 'yar makaranta ba? Sakinatu ta tuntsire da dariya ta ce, kar a yi babu ita mana, duk gani take wasu kuɗi ne da shi, bata san rabin hidimar gidan ni ke yi ba, a haka kuma za ta dinga tsiro da abubuwa tana saka sharaɗin abin da take so. Safinatu ta ce, i lallai ta ci sunan kwamanda ɗin. Nan dai suka yi sallama, Sakinatu ta fito. Kafin ta isa gida sai da ta saya wa Mamu kifi don ta san tana son shi. Da sallama ta shiga amma ta ƙi amsa mata, sai ma tambaya da ta jefo mata, daga gidan uban wa kike? Wato kin matsi na koma ƙauye shine kika je gidan malamai da bokaye a yi min asiri na tafi ban shirya ba. Jikin Sakinatu banda rawa babu abin da yake yi. Kanta ƙasa ta soma rantse-rantse tare da sanar da ita inda ta je. Ita ƙawar taki ce ta baki magani kika yi wanka da shi ta yadda zan ji tsoron ki? Sakina, lalacewar taki har ta kai ki rinƙa faɗa wa ƙawarki ƙarya da gaskiya akan ta baki magani? In maganin zaki nema, me yasa baki ce a baki na haihuwa ba sai na korar maƙiyiyarki? Wallahi mamu babu wani magani da aka bani, na faɗa miki, barka kawai na je, Kine ta faɗa cikin muryar kuka. Mamu ta tsire ta da ido, san babu taban duk muguntar da ta ajiye a jikin Sakinatu. Komai ya rushe, ta koma normal. Sannan a baccinta aka nuna mata ta yi wanka da ruwan magani. Duk mugun nufinta ya fita daga jikinta. Jin shiru ya sa Sakinatu ta ɗago ido da zummar kallon Mamu. Mugun ganin da ta yi ne ya sa zuciyarta kusan fasowa allon ƙirjinta ta faɗo. Idon Mamu sak irin na maciji, yanayin fuskar ta ma ya canza, duk ta yi baƙi. In kin gama gulmar sai ki wuce ki ɗora min wake da shinkafa, Mamu ta faɗa tare da yin gaba. Sakinatu ta wuce, akwai sauran na ɗazu, bari na zubo miki.
Ba tare da ta juyo ba ta ce, "Ban so, wani nake so ki dafa min." Jakarta ta ajiye ta shiga kicin ta ɗora girkin. Wannan karan ko waken bata wanke ba kamar yadda tsarin dafa shi ya zo mata daga Mamu ɗin. Dama ita shinkafar ba irin wacce ake wankewa ce ba. Cikin filet ta zuba, bayan ta tsalala mai da yawa sai ta fito ta nufi ɗakin Mamu. Da sallama ta shiga duk da ta san ba za ta amsa ba. Cike da ladabi ta duka har ƙasa ta miƙa wa Mamu filet ɗin wake da shinkafar, amma ta ƙi karɓa sai ido ta tsira mata. Tuni gaban Sakinatu ya fara dukan uku uku. "Ba zan ci ba, amma ke kika ce na girka miki," ta faɗa murya na rawa. "Tun zuwa na gidan nan na faɗa miki sai an dirje wake an wanke shi da hannu sannan ake girka min. Me yasa yanzu baki ba? Na zata kina jin yunwa ne sosai, shi yasa na yi hakan don na yi sauri. To sai ki je ki sake dafa wani," Mamu ta faɗa tana mai miƙewa tsaye. Cikin dakiyar zuciya Sakinatu ta ajiye plate ɗin ta ce, "Ki haƙuri Mamu, akwai aikin da nake son yi yanzu. Ki ci wannan ɗin, gobe insha Allah Allah ya kai mu sai na yi miki irin wanda kike so ɗin." Sam ko kaɗan Mamu bata yi mamakin furucinta ba, don dama tsafi ne ta ci galaba har Sakinatu ke mugun tsoronta, yanzu kuma komai ya karye. Ita kuma tana gama faɗar haka ta fice. Da ta fito har sai da ta ja ajiyar zuciya tana mamakin yadda yau ta cire tsoron Mamu. Tana shiga wanka sai ta ga period ɗinta ya zo, wanda kuma ba komai ya haifar da haka ba sai gwagwarmayar fitar da sihirin jikinta. Cikin ƙananan kaya ta shirya, sannan ta haye bed tare da kiran Abbas. Cike da nishaɗi suke hirar soyayya. Nan ne kuma ya shaida mata gobe zai zo, sannan a karɓo Ma'ida don da ita yake son fara cin karo. Har ƙasar ranta ta ji daɗin furucinsa. Wannan ya sa suna gamawa ta kira can gidansu ta ce a kawo mata Ma'idar. Washe gari kuwa tun safe Sakinatu ta soma gyaran gida ita da 'yar aikinta wacce ba za ta wuce shekara 20 ba mai suna Fa'iza. Mamu dai na ta kallon su bata ce komai ba don fushi take da Sakinatu. Da kanta ta yi girki, Fa'iza na kama mata. "Shi kuma waken nawa sai yaushe za a girka?" Mamu ta leƙo kicin ɗin tana mai faɗar haka. Sakinatu ta ce, "Yanzu zan yi." Bata ƙara cewa komai ba ta tafi. "Fa'iza, wanke min waken nan da kyau sai ki girka wa kwamandan. Ban son ta kawo min cikas ina cikin farin ciki." Yar dariya Fa'iza ta yi kafin ta soma wanke waken kamar mai wankin kaya. Ita ce ta girka shi kuma Sakinatu ta zuba a filet da kanta ta kai wa Mamu. Jikinta har rawa yake ta soma ci tana lumshe idonta waɗanda tuni suka soma yin hasken nan. Ita dai Sakinatu Allah na gani tsoron yanayin nan take. Da sauri ta wuce ɗakinta ta yi wanka ta shirya cikin wani rantsatsen lace. Tana tsaka da fesa turare Ma'ida ta shigo da gudunta tana kiran Amina. Ita ma sosai ta yi kewar yarinyar, sai ta rungume a barta tana cewa, "Ke da wane?" Anti ta ba ta amsa. A ɗan firgice Nafisa ta shigo tana cewa, "Anti Sakina, wace ce waccan a kicin? Zo ki ga abin da take." "Yar aiki na ce, lafiya? Zo dai ki gani," cewar Nafisar tana mai yin gaba. Sakinatu na taki mata baya har suka shiga kicin ɗin. Fa'iza suka tarar duk ta cire suturar jikinta tana fitar da wani nishi, idonta a rufe suna tsiyayar da hawaye. Tamkar wacce take wata mu'amala da namiji haka Fa'iza ke yi. Hankalin Sakinatu in yayi dubu to ya watse. Ta kalli ƙanwarta ta ce, "Nafisa, ko iskokai ne? Dubi abin da take yi." Nafisa ta ce, "Anti Sakina, tun da nake ban taɓa ganin mai kalar iskokan nan ba. Hatta masu aljanun soyayya ai sai in suna bacci ne suke zuwar musu. Dubi ita wannan fa tamkar idon ta biyu fa. Yanzu dai don Allah ki taimaka mata tun da ke malama ce. Kin ga Ma'ida har ta soma kuka," cewar Sakinatu tana mai jan ‘yarta zuwa waje. Nafisa ta cika kofi da ruwa ta tofa Ayatul Kursiyu da Amanar Rasulu sannan ta shiga watsa ma Fa'iza ruwan. Sannu a hankali ta soma barin abin da take, daga ƙarshe ta buɗe idonta waɗanda suka kaɗa suka yi ja. Nafisa ta shiga yi mata sannu kafin ta taimaka mata ta mayar da kayan jikinta. "Dama kina da aljanu?" Sakinatu ta tambaya wacce ta dawo. Fa'iza ta girgiza kai. "To tashi ki yi wanka sai ki zo ki zuba abinci ki ci." Da to ta amsa kafin ta fita zuwa toilet ɗin tsakar gida. Kamar yadda Sakinatu ta shaida mata, da ita za ta dinga amfani. Wanka ta soma sai da ta saba jikinta har sau biyu sannan ta fito. Wasu kayan Sakinatu ta bata ta saka, abincin ma da ta zuba gidansu ta wuce da shi. Sai kuwa a falo suka zauna suna hira. Nafisa suna baiwa Ma'ida abinci a baki Abbas yayi sallama. Da gudu ta nufe shi tana, "Daddy." Ya taɓe ta tare da cilla ta sama yana yi mata wasa haɗi da kai mata sumba. Cike da farin Ciki ya ƙarasa ya zauna. Nafisa ta gaishe shi yayin da suka aika wa juna wani kallon so, shi da Sakinatu mai cike da kewa. "Mu je ka fara yin wanka ko a bani abinci tukunna dan Allah," ya faɗa yana wani murmushi. Ma'ida ta ce, "Daddy, ni ma ina ci." Sai aka zuba musu, ya dinga bata a baki, ita kuma sai surutu take yi masa. Suna tsaka da nishaɗin su sai ga Mamu ta fito. Fuskar nan kicin kicin. Ita kuma wannan farar tinkiyar ta yi tambayar tana zunɗan Ma'ida, wacce ta tsorata da ganin Mamun. "Ina wuni Mamu, fatan na same ku lafiya," Abbas ya faɗa cike da ladabi. "Ka bani amsa ta, Ma'ida ce fa 'yar wurin Kinat," ya bata amsa a sanyaye. "Shegiya zaka ce wacce ba a san takamaiman wane ne ubanta ba, kai da ka iya kwashe-kwashe ka rasa wacce zaka auro sai wadda ta gama yawon duniya da tsiyayi da duk ƙwayoyin haihuwarta a titi. To ban yarda ban lamunce wannan tunkiyar ta zauna a gidan nan ba," Mamu ke faɗa cikin masifa. Ita kuwa Ma'ida tuni ta soma kuka, musamman irin abin ban tsoron da take hangowa a fuskar Mamu. Abbas ya sinne kai ya ce, "A dai yi haƙuri Mamu, dukkan bawa bai wucewa jarrabawa. Ma'ida ita yarinya ce, bata san komai ba. Wallahi sai ta bar gidan nan," Mamu ta faɗa cikin ƙaraji. Sakinatu kuwa banda kuka babu abin da take yi. Hannu Ma'ida ta kama da niyyar jawo ta, ita kuwa baiwar Allah cike da tsoro ta ɗauki cokali mai yatsu ta taka ma Mamu ita a ido da zummar ceton kanta ga dodo. Wani uban ihu Mamu ta yi tana cewa, "Wayyo idona, ‘'yar daba ta kashe ni." Jikin Abbas na rawa ya je ya kamo Mamu, wacce tuni idon ya soma fitar da jini. Hankali tashe ya soma goge jinin, wani na zubowa, a dole ya kama ta zuwa asibiti. Bayan tafiyar su ne Nafisa ta soma tofa ma Ma'ida addu'o'i saboda yadda take wani irin kuka tana firgita. Cikin kuka Sakinat ta ce, "Nafisa, ki ɗauki ta ku wuce gida don Allah, ke kuma a nan zaki zauna?" "To ina zan je Nafisa? Haƙuri zan yi, dama aure ya gaji haka. Sanin kanki ne a can gidan ba wani jituwa muke ba ni da mama. Ta ɗauki ƙiyayyar ɗan fari ta ɗora min. To amma dai ki kula da kanki, in kin ga abin yayi yawa kawai ki taho gida." Kuɗi ta ba su sannan suka bar gidan. Ita kuma ta ɗauki waya ta kira Abbas don jin asibitin da suke shi da Mamu. Yana shaida mata ita ma ta fita ta je. Tuni maman ma ta yi bacci, an naɗe idon nata da bandeji, ga kuma ƙarin ruwa an saka mata. Jikinta a sanyaye ta ce, "Ka yi haƙuri Abbas." Ya kamo hannunta ya ce, "Dama haka Allah ya tsara. Ina Ma'ida?" Nafisa ta koma da ita can gida. "Don me?" "Zan rarrashi Mamu, na san za ta amince ta zauna da mu." Ta sakar masa murmushi ta ce, "Na gode sosai da kawaicin ka gare ni." Wani kallo yake aika mata yana murza tafin hannunta. Da ido ɗayan mai lafiya Mamu ke kallon su, tana jin wani irin haushi da takaici. "Menene haka? Asibiti fa muke, ka bari har mu koma gida," Sakinatu ta faɗa tana janye jikinta daga nasa, ganin abin zai wuce gona da iri. "Mu je gidan to, tunda kin ga Mamu ta samu bacci, sai mu dawo daga baya," Abbas ya faɗa yana langwabar da kai saboda ba ƙaramar kewarta yayi ba. "To ai na farka." To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Zawarci.
Ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.